Sannan abu na gaba shine alheri da mutuncinka. Mutunci da ake nufi a nan shine, Ibn al-Qayyim ya ce wannan mutuncin yana da tsada a wurin mutum, amma ba za ka iya rayuwa ba a taba maka shi ba. Ya ce to ka yi alheri ka bar wa mutane, duk wanda ya taba ka ce kana neman aljanna da abun da aka taba. Za ka iya rayuwa ba a zage ka ba? Za ka iya rayuwa ba a ci mutuncinka ba? Za ka iya rayuwa ba a maka kage ba? Sai dai in baka zama wanda ka kai za a maka ba. In dai ka kai za a maka, dole sai an maka. Sai an maka ƙarya, sai an maka ƙage, sai an ci namanka, sai an yi gulmanka. Sai ya ce to ka yi wa mutane alherin kyautar wannan abun. In mutum ya maka ya ce na ce kaza na, tun kafin ya gama faɗa ka ce na baka kyauta, na yafe maka, shikenan. Ya ce wannan yana daga cikin mafi girman abin da zai sa ka yi alheri wa ɗan adam da shi. Mutuncinka ya taɓa, kai kuma sai ka ce ka bashi, saboda wannan mutuncin yana iya sa an je lahira ya je wuta. Sai ka ce kai in dai a sanadiyar ka dai wani zai je wuta, ka yafe masa ya je aljanna. Ina fata an fahimta. To kai fa wannan ba zai tafi a banza ba. Sannan alheri na gaba bayan mutuncinka shine kai alheri da haƙuri. Shi haƙuri malam ya ware shi daban ne, duk da yana cikin husnul khuluq, saboda haƙuri kamar wani babi ne mai zaman kansa a cikin babin husnul khuluq, domin duk akhlaq din mutum ba abin da ya kai haƙuri sama girma. To shi yasa kawai ake ajiye shi a gefe. Akwai mutum mai kyawawan ɗabi'u amma bai da haƙuri. Akwai mutum mai haƙuri kuma bai da kyawawan ɗabi'u. Sauran kyawawan ɗabi'unsa duka zaka samu yana yi yana, amma bai da haƙuri. To shine ya ware haƙuri daban. Haƙuri kuma kun sani ana yin shi ne akan abubuwa guda uku: as-sabru alal adha, as-sabru alal masa'ib, da kuma as-sabru anil ma'asiya, ay as-sabru anil ma'asiya, as-sabru ala ta'a, da kuma as-sabru ala al-adha. Duk waɗannan nau'uka na haƙuri ya zama zaka iya dannewa a ranka. Idan wani abu ya same ka mummuna, sai ka yi haƙuri, ka gane cewa daga Allah ne. Sannan idan mutane sun yi maka ba daidai ba, kai ka yi haƙuri. Idan Allah ya jarrabe ka da mummuna, wasbir alama asabaka, kai haƙuri, inna zalika min azmil umur. Allah ya ce wannan yana daga cikin mafi girman al'amari. Sannan alheri na ƙarshe shine alheri ta hanyar kau da kai. Malai ce wannan alherin duk ya shanye sauran. Ya ce shine ka kau da kai da abin da Allah bai kasa da kai ba. Za ka taimaki mutane a cikin al'ummarka, za ka yi musu alheri mai yawa. Idan ya zama alherin da Allah ya ba wa wani, kai baka masa hasada, kai ka san Allah bai kasa da kai ba, don haka ba ruwanka. Wani ya fi ka kuɗi? A'a, sai karkarin ka jin ko wani damuwa a ranka, sai ka ce ka ji kamar kai ka ɗauki kuɗin ka bashi, saboda Allah ne ya bashi. Allah kuma ba a yin ƙyashi ko gaba da shi, ba a kuma tambayarsa me yasa ka yi. Don haka duk wanda ka ga yana da kuɗi, ka taya shi murna, kuma karkarin ka jin damuwa akan kai ma me yasa Allah bai baka ba. Yace wannan ya fi komi girma a cikin ɗabi'ar da ɗan adam zai iya taimakon mutane da shi. Mai ilimi yana da buƙatar ka, kai mai iya haƙuri, saboda in baka iya haƙuri ba zai sa ka soke shi, ka masa ƙage, ka masa waye saboda hasada. Zai sa ko ya faɗi gaskiya zaka kushe gaskiyar saboda ba kai ka faɗa ba. Idan ka iya wannan haƙurin, duk mai kuɗi ba za ka saci kuɗinsa ba, saboda ka ɗauka kamar kai ka bashi kuɗin. Kaga ko ba za ka ba mutum abu kuma ka zo hankalinka yana kai ba. Ballan shi yasa in aka samu wannan ba za a taɓa samun ɓarawo ba, ba za a samu ɗan fashi da makami ba, ba za a samu mai hasada ba, ba za a samu mai ƙyashi ba, ba za duk abin da kaga wani yana da shi ka ji kai baka buƙatar abun, wanda Allah ya baka shi kafi buƙata. Inda Allah ya san wancan ne kake buƙata ka dace da shi, da shi Allah ya baka. Tun da ya bashi ka ɗauka kamar kai ne Allah ya aike ka ka bashi. Don haka ba ruwanka da masu kuɗi, ba ruwanka da masu wata baiwa da Allah ya basu, sai dai ka taya su murna akan abun kuma ka yi fatan Allah ya sa su fita a ciki. Amma kai in kana neman naka sai ka nema a wurin Allah, ba ruwanka da sauran mutane.
Wannan shine mafi girman alherin da ya haɗe maka duka sauran, domin in baka da wannan, ko kana da sauran, kana iya rusa su. Jama'a, mun fahimta? Waɗannan su suke nuna mana hanyoyin da mutum zai iya zama mai alheri ga ɗan adam. Gabar zance ta kusa da ƙarshe ita ce.